Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku ya mai da martani ga Babachir Lawal, ya tuna masa nasarar dan uwansa a zaɓen fidda gwani na gwamna a jihar Adamawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya mayar da martani mai zafi ga tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal bayan sanarwar ficewarsa daga jam'iyyar ADC da kuma zargin cewa a yi magudin zaɓen fidda gwani na shugaban kasa a jam'iyyar. Atiku ya bayyana cewa tsarin zaɓen da Babachir Lawal ke zargi da rashin gaskiya shine tsarin da ya baiwa dan uwansa Umar Suleiman tiketin takarar gwamnan jihar Adamawa ƙarƙashin jam'iyyar ADC. A cewar Atiku, abin tambaya shine me yasa Babachir bai yi korafi kan sahihancin tsarin ba lokacin da ya samar da sakamako da ya amfana da ɗan uwansa, amma ya fara sukar tsarin ne bayan ya samar da ɗan takarar shugaban ƙasa wadda bai goyi bayansa ba. 'Yan Najeriya na da damar tambaya ko tsarin ya kasance mai inganci ne kawai lokacin da ya fifita ɗan uwansa, sannan ya zama magudi a lokacin da ya samar da ɗan takarar shugaban ƙasa wadda bai amince da shi ba, in ji Atiku. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma zargin cewa kalaman Babachir Lawal ba su samo asali daga damuwa kan gaskiya da adalcin zaɓe ba, sai dai daga rashin gamsuwa da sakamako da aka samu a zaɓen fidda gwani. Wannan musayar yawo tsakanin manyan jigajigan siyasar na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar ADC ke ƙoƙarin haɗa kan membobinta bayan kammala zaɓen fidda gwani da ya samar Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.